Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau zan gwada muku yadda mutum zai yi connecting nashi da zai connecting YouTube channel nashi da Facebook account nashi, ko kuma in ce Facebook page. Domin ganin yadda za mu yi wannan aikin, sai ku biyo mu a cikin wannan daga farko har ƙarshe cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda za mu yi, ko za mu ƙaru duka mu gudu tare mu tsira tare. Da farko ina roƙon alfarma, idan baka danna mana subscribing baka, danna mana subscribing domin sabon sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. Ka yi like, ka yi follow namu, ka kuma yi comment idan haka na da tambaya da zaka mana, za mu amsa maka ita. Don haka sai mu fara. Da farko za mu shiga cikin Chrome browser namu mu yi search na YouTube channel. Wasu suna da Chrome browser, wasu kuma UC browser. Browser da ko da wace kala kake amfani, ka shiga cikinta sai ka yi searching na YouTube channel. Yauwa, kamar da kuke gani, gashi nan, wanga shine YouTube channel wanda nake faɗa muku ku yi searching. Idan mutum ya yi searching nashi, sai ka shiga kanshi kamar haka. Idan ka taɓa kanshi zai buɗe maka kamar yadda kuka sani dai masu YouTube. Wanda bai da YouTube, zan ajiye muku link na YouTube channel ƙasa domin ku yi downloading ɗin shi. Da kuma YouTube da link na YouTube da na Facebook wanda za ku yi domin ku yi connecting nashi domin samun followers da subscribers. Yauwa, ku ɗan yi haƙuri da Allah, network ne ke ɗan mana ƙaranci. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu ga YouTube channel nawa ya buɗe haka, to sai ka duba nan gefen hannun damanka ga alamun tambarin YouTube naka. Idan ma in baka buɗe YouTube channel ba, zan ajiye maka, zan yi wani bidiyo wanda za ku ga yadda ake buɗe channel da yadda ake buɗe Gmail kafin channel ɗin. Yauwa, da kun taɓa kan wannan tambarin na channel ɗinka sai ka shiga your channel. Bayan ka buɗe YouTube channel kenan ga masu YouTube channel. Kamar kuke gani yanzu haka, gashi nan na shigo a cikin YouTube channel nawa wanda na buɗe. To in ka duba daga hannun damanka sama ga wasu 'yan layuka nan ƙwara uku, sai ka taɓa kansu. Za ka ga wani inda aka rubuta share. To sai ka taɓa akan share. Ga nan aka rubuta link, sai ka yi copy na link address naka. Sai ka yi minimizing ka koma cikin Facebook naka domin ka samu damar yin pasting na wannan link da ka ɗauko, yadda za ka yi connecting ɗinsu da Facebook naka. Kar ku manta wanga Facebook Lite bai yi, sai dai dole sai ka nemo wanga asalin original Facebook ɗin da shi ne za ka yi amfani. A cikin Facebook ɗin, bayan ka shigo a cikin Facebook kamar yadda kuke gani haka, yanzu ga nan a cikin Facebook account nawa. To za ka nemi ina ne page, your page. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ga ɗan layuka nan ƙwara uku, ɗigo-ɗigon layukan guda uku. Sai ka taɓa kansu, sai ka taɓa akan, sai ka shiga cikin your page naka. Yanzu haka kuna gani ga shiga nan cikin page nawa, wanda a page nawa ina da mutane da dama a cikin shi. Kamar kuke gani haka ina kan page na ne nawa yanzu haka. To sai ka taɓa a can gehen hannun dama still kuma ga can inda aka sa setting, sai ka taɓa akan setting, alamun setting, sai ka duba yanzu a cikin setting muna da general, muna da page info, message, messaging, notification, page role, people and page, Instagram, WhatsApp da sauransu. To duka sai ka hita batunsu, sorry. Sai ka taɓa akan nan inda aka rubuta page info. Sai ka scrolling down kaɗan, yawwa. In kuka zo nan ƙasa ga inda kuka an sa contact. Sannan kuma nan kuma an sa action button. Sai ka taɓa akan shi, add button. Kun ga kawai yanzu nan muna da backup, muna da Shopwest da boy gift card da sauransu. To duka ba su za ka zo ba, sai ka zo nan ƙasa inda aka sa sign off. Sai ka taɓa akan sign off. Yauwa, kun ga nan inda za a yi pasting, kai muna da ƙarancin network. Kun ga wancan abun ga da muka ɗauko cikin YouTube namu. Wancan link da muka ɗauko a cikin YouTube channel namu ɗazu. Misali kamar waga.
In ba ku manta ba, a ɗazun mun shiga cikin YouTube channel mun ɗauko, mun yi copy na link address namu. Ku yi haƙuri, na sake zuwa ne domin in muku dalla dalla yadda mutum zai fahimta, gudun kar a samu matsala. In ka shigo cikin your channel ɗin ga, kamar yadda muku bayani ɗazun, ka taɓa nan kan share, kai copy na address naka YouTube link, sai ka shigo nan inda muka shigo yanzun nan. Nan inda muka shigo wurin sign up ɗin ga, sai ka yi pasting na YouTube address da ka copy. Sai ka taɓa nan inda aka sa create. Sai ka taɓa akan create ɗin. To kun ga kamar yadda na faɗa muku ɗazun, ina da ɗan matsalar service, amma ko in kuka yi insha Allahu zai yi daidai. Saboda ni ina da matsalar service ne nan. Don haka Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace, ya ba mu sa'a kan abin da muke nema. Don Allah idan kana sabon zuwa a cikin wannan YouTube channel ɗin, ka danna mana subscribing, mai kuma tambaya ya yi comment akan tambayar da yake buƙata, za mu ba shi amsa insha Allahu. Na gode, ni ne naku Arewa 241 TV. Thank you so much.